Yayana shi ya fara lalata min rayuwata a cikin gidanmu. Story time. Na jini na fi wayewa da shi saboda shi ba mazauni ba ne, bai cika kuma zuwa gidanmu ba a nan Kaduna saboda shi ya fi zama a Lagos ne da aiki. Nakan ji sunan shi time to time, wani lokacin ma har na manta cewa ina da ɗan uwa, sai an zo ana firansa sannan nake tunawa da shi, ko kuma idan ya zo hutu yakan biyo Kaduna ya zo ya duba mu, amma saboda iyayensa su a Jos suke da zama. Rabuwana da shi tun ina da shekara 15 ga rayuwata. Ya zo gidanmu ya yi spending wata sallar laiha, wato babban sallah kenan, ba zan taɓa mantawa ba a wancan lokacin. Na ji daɗin ganin sa a wancan lokacin saboda a lot of family mu sosai suna yabawa da halayensa, sannan kuma tabbas yana da kirki a zahiri, amma yanzu da na ga baɗininsa nake regretting saninsa a rayuwata. Na san za ku fara mamakin ya aka yi nake regretting ɗinsa bayan lalata min rayuwata da ya yi, abin ya shiga har ta asiri kuma ya sirrance ni ya min wasu abubuwa, amma ba za ku fahimci haka ba sai kun ci gaba da jin labarina. Na faɗa muku cewa ina da shekara 15 rabuwana da shi, sannan kuma yanzu haka ina da shekara 20, wato rabuwana da shi kusan shekara 5 kenan da 'yan kai yanzu da nake faɗa muku a wannan April da muke ciki. Ta wannan shekara ta 2026 kenan. Masha Allah. Abin da zan gaya muku shine na tafi garin Abuja gidan wata anti na, wato sister na kenan, da zama. Na koma gidan sister na da zama a lokacin da na rabu da brother na da 'yan wasu watanni, na koma Abuja da zama. Rabuwa na da shi, na zo gidanmu ne saboda mahaifiyata ba ta da lafiya, sai na decide na dawo gida na kula da mahaifiyata, amma ba sosai ɗan nan ba ne saboda yawancin sisters ina sun riga da sun yi aure. Sanadiyan dawowa ta kenan bayan sister na ta yi shawara da mahaifiyata akan cewa in dawo gida in ci gaba da kulawa da mahaifiyata tunda dai bata da mataimakiya a gidan. Bayan dawowa ta ban ɗauki wani lokaci ba, jama'a, ta ƙarƙare muku bayani da kuma dalilin da yasa nake baku wannan labarin saboda ku yi feeling in a ranku, sannan kuma ku ji shin an cuce ni ko kuma ni ce na cuci kaina. Ban ɓata lokaci a gidan ba, wato almost na kwashi kusan wata 4 da 'yan kai. Sai wannan brother ɗina ya zo gari, da ya zo gari kuma da yake ya saba zuwa gidanmu ya sauka, sai zo gidanmu ya sauka. Tun kallo ɗaya da ya fara mun sai fara cewa, "A ke ce kika girma haka, wance kaza a kaza," irin yana magana saboda dama bai taɓa aure ba. Da ƙarshe kun san cewa na yi wayo kuma na girma kuma na fahimci meye ne daɗin rayuwa da kuma rashin sa, ko kuma wani irin sign mutum zai riƙa baka. Bai bani wata sign ba, tsakanina da shi kyautatawa ce kaɗai, kuma ana yaban shi a family irin sosai annan. Ko yanzu da nake baku bayani, idan har na fito na gaya wa mutane cewa ga halin sa fa, ba za a taɓa yadda ba. Saboda kawai zan iya ce muku ma mutum ne kawai mai fuska biyu a taƙaice. Bayan ɗan wani lokaci da ya fara spending a gidanmu, sai ya fara nuna min alaman yana sona. Har wasu sukan zo su gane a cikin gidan saboda irin kulawa da yake nuna min da ma dai sauransu. Wata rana ba zan taɓa mantawa da misalin ƙarfe 9 na dare muna kallo, saboda yawanci akwai wani series ɗin da muke bi tsakanina da shi, muna son wannan series ɗin, wani lokaci har a tashi a bar mu muna kallon wannan series ɗin ni da shi. Na san za ku fara jin labarin nan kamar a mafarki ko kuma a ce tatsuniya ce, amma wannan labarin zahiri ne. Yanzu haka da nake gaya muku, I feel wani iri kamar in ce kar in gaya muku labarin nan, amma ya zama dole ne na faɗa muku tun da dai abin da ya kai har ka zubar da ciki da mutum kuma har ya lalata maka rayuwa kuma ka fahimci waye shi ko kuma me yake yi, wato asirin da ya maka ya warware gaba ke. Za ku ji ina ta zancen asiri, amma ku biyo ni za ku fahimci komai, sannan kuma za ku ban shawara akan komai, akan duk abin da nake faɗa ga cikin labarin nan. Bayan kallo da muke da shi a wannan daren, sai ya bayyana mun cewa ba shi ya jima yana so na sannan kuma why not mu yi auren gida da sauransu. Han akalla in gaya muku, na fara tunanin cewa a brother na ɗin shine zai ce yana so na yanzu. To irin like kun san yadda za ka yi feeling a ce yayanka kuma wanda kake respect da shi. Abin da na mance ban gaya muku ba, na kawo muku zancen asiri sauya mana ra'ayi daga ni har mahaifiyata da kuma sauran sisters ɗina ko kuma ce cousins ɗina ƙanana ƙanana na cikin gidan da sauransu. Ya fara juya ra'ayin mu, sai ya riƙa ce mana ai ya kamata yanzu a riƙa neman tsari, shi ga abubuwan da ya riƙa facing a cikin ayyukansa, ya kamata a riƙa neman tsari. Ya subhanallah. A riƙa neman tsari. Saboda haka sai ya zo ya nemi allo, ya je siyo da kanshi, ya zo ya ci gaba da mana rubutu a cikin wannan allon. Sai ya ce ai da yamma ya kamata a riƙa shan wannan rubutu ɗin da ya kamata. Ya fara Rubuta min wannan rubutun ya bani, saboda na ɗauke shi a matsayin masoyi ba maki ba, ban ki sha ba. Ashe ban sani ba mallake ni yake so yayi da zuciyata gabaki ɗaya, sai abin da yayi da ni. Za ku sha mamaki ya aka yi na fahimta. Kun san asiri baya lasting forever and ever, kuma more especially idan har ana maka addu'a ko kuma addu'a tana kanka ko kuma kai kana azkar sosai sosai, wannan abubuwa duk ba za su jima da suna tasiri a kanka ba. Ina fatan kun fahimce ni. Bayan ni sai yawa mahaifiyata ƙarya cewa ya kamata a ce ya riƙa rubuta mata tsari, saboda da ya yi karatu irin sosai, ina har ana tunanin cewa yana irin gane-gane haka da sauransu. So irin kawai sai mahaifiyata ta amince da shi akan cewa bata taba tunanin cewa zai cutar da ita ba. Sai ya ci gaba da bata rubutu akan cewa yana bata rubutun tsari. In gaya muku jama'a, kun san me zai baku mamaki ko kuma me zai rikita muku ƙwaƙwalwa? Abin da zai baku mamaki kuma ya rikita muku ƙwaƙwalwa shine a cikin wannan rubutun sha da yake ba mahaifiyata da ƙannena, ashe yana zuba musu maganin bacci ne a ciki. Za ku yi mamaki ku ce ya aka yi na sani ko kuma ya abun ya kasance da ni haka. Yanzu ne abubuwan suke zuwa mun kai, sannan ko ban taɓa kama shi yana saka musu maganin bacci ba, sai da asirinsa ya tonu da bakinsa ya gaya min. Sannan bayan faɗa min da ya bai ɗau lokaci ba, wannan asirin nasa gabaki ɗaya warware daga kaina, na ji na tsane sa. Ba wannan zancen nake so ku fahimta ba, ku fahimci yadda ya lalata min rayuwa. Bayan kama maganin bacci da yake ba su, sai ya ci gaba da amfani da asiri da ya mun, sannan kuma ya ci gaba da amfani da soyayyar da na riga na kamu ina yi masa. Sannan ko ransa ne ya ɓaci a wancan lokacin, ba zan iya ko a gaban waye zan iya ji ina son in bashi haƙuri. Ji ne ko a gaban waye zan iya masa duk abin da yake so duk duniyan nan. Ya sha gwada ni, ban sani ba, ban fahimta ba, sai daga baya na gane cewa ashe yana gwada ya ga asirin tasirin asirinsa ne, sai nuna min yana so ya bar gidanmu ko kuma yana son ya tafi ya bar mana gidanmu. Idan na masa abubuwa kaɗan, sai nuna min yana so ya tafi ya bar mana gidanmu, like bana so ya zauna a gidanmu ne. Sai nuna min cewa yana so ya tafi fa ya bar mana gidanmu. Ni kuma in yi ta kuka, in yi ta bashi haƙuri har in sunkuya ina roƙonsa. Amma yanzu ne abin yake bani mamaki ko kuma yake bani tsoro, saboda lokacin babu laifin gaira babu na dalili, amma zai tsaro wannan abubuwa ɗin. To ni na kasa ganewa a wancan lokacin saboda asiri yana aiki a kaina. Ban ce asirin nan bata kama ni ba, tabbas na san aikin asiri ne. Bayan wani lokaci kawai ya ci gaba da amfani da wannan daman, ya ci gaba da lalata min rayuwa na. Garin kallo a falo ya lalata min rayuwata, ba zan taɓa mantawa ba wannan daren. Sannan kuma in gaya muku abun da zai fa baku haushi shine bai fa daina ba su wannan rubutun sha'in ba. Kullum sai ce na ba su rubutun tsari, sai abun ya ɗaure man kai, sai suka yi bacci. Wata rana sai su yi ta bacci, kafin a ce an gama series kaza kaza sun yi bacci. Kuma wata rana ita mahaifiyarta take tambayar sa, a yau baku rubutun sha ne? Haka zai ɗauka ya ba su. Kun ga illar rubutun sha ko kuma illan wasu abubuwa kenan da mutane ba su sani ba, a ɗauka ana ba su suna sha. Ku kiyaye wannan jama'a. Ba ma wannan zancen nake so ku ƙara fahimta ko kuma ku ƙara ganewa ba. Abin da ya zo ya faru ne ga rayuwata shine na zo sai na fuskanci cewa ina da cikinsa, sai cewa in bar masa cikinsa, in haifa masa cikin, yana son sa. Sai ce kana son sa, me kake nufi da asirin mu? Sannan ganin aure na tsakanina da shi ba ga familin mu. Duk da haka dai muka ci gaba da cin garin mu ba babbaka. Me faru wani lokaci sai mahaifiyata ta yi tafiya, daidai tafiya babu kowa a gida, ni ce babba kuma sai shi, sai kuma yan kannena da wata sista na. Sai nake faɗa mishi cewa fa yanzu gashi mutane suna gidanmu, yanzu yaya kenan? Saboda akwai nisanci tsakanin ɗakinmu da kuma ɗakinsa. Na ce to yanzu kenan yau ba za mu samu damar haɗuwa ba. Bari in gaya muku ikon Allah da kuma yadda asirinsa za ta tono. Na ce mishi ba za mu samu haɗuwa ba kenan, tun da gashi mom ba ta nan, dole in kwana a ɗakin mom ba a ɗakin mu ba, dole ne ɗakin mom zan kwana. Abinda wannan bawan Allah ya fito ya gaya min kenan, ya ce min kar ki damu, insha Allah ai su za su yi ta ma bacci. Sai na ce ta ya za su yi bacci? Ya ce bacci za su yi, zan rubuta musu rubutu yau sannan in saka musu magani. Sai na ce magani kan me ya? Sai buɗan bakinsa wannan bawan Allah da nake gaya muku, ɗan uwana, sai ya gaya min cewa ai dama maganin bacci yake saka ma mahaifiyata da kuma sauran yan uwana, sai su yi ta bacci har mu gama abin da muke, har in koma in kwanta ba tare da kowa ya sani a cikin gidan ba. Bari in gaya muku wani abin haushi, abin takaici, abin dariya. A lokacin jikina bai bani komai ba saboda ban ji na damu ba, amma wannan magana ta zauna a cikin ƙwaƙwalwa ta har ɗau ta yi rubutu kamar inda kuka san idan aka yi rubutu akan dutse. Saboda na ji wani abu har yanzu da nake gaya muku, zuciyata tana tuƙiƙen bakin ciki da bacin rai akan abun da wannan cousin ɗin nawa ya aikata min. Saboda ba zan ji ina son in yafe mishi ba idan har na tuna abun da ya aikata min, saboda shi yana ganin ya ci banza har zai iya faɗa min abun.
Da ya aikata ma dangina da kuma mahaifiyata ma wacce ta haife ni ta kawo ni duniya. Kamar da na gaya muku, a wancan lokacin ban damu, ban ji kuma ina son na damu ba saboda tasirin wannan asirin da yake jikina. Na faɗa muku mun zubar da ciki da shi, wanda yake ta ce mun yana son cikin. Har yanzu da nake gaya muku cewa babu wanda ya san abin da ya shiga tsakanina da wannan bawan Allah, wato dan uwana a cikin gidanmu. Bayan abin da ya faru tsakanina da shi na wannan abu, har mahaifiyata ta dawo, hankali na sai ya fara tashi saboda menene? Sai na ga fa na daina jin tsoron kowa a kansa. Na fara jin na daina tsoron kowa a kansa, bana damuwa da kowa, saboda idan har ya min magana na daina jin ta kowa kenan sai tasa. Haka kawai sai Allah ya cece ni da yake zan fita cikin wannan ƙangin bala'i da masifa. Sai na ci gaba da addu'o'i, ina azkar ba dare babu rana. Sannan na daina shan wannan rubutu da yake bani, saboda ya nuna min cewa ta ruƙiya yana iya yi da sauransu. Sai na nuna mishi fa ni na gaji da shan wannan abu. To tun da na daina shan wannan rubutu sai na fara samun salama. Kawai ina zaune wata rana kawai sai irin na ji na fara tsanansa, sai na ce, "A me yayi min haka?" Sai na tuna kawai irin lokacin wani ɗan problem ne ya ɗani da shi kawai kaɗan, irin saɓani ne kawai na masoya, kun gane ai. Amma sai na ji kawai zan iya batawa da shi ko kuma zan iya rabuwa da shi. Kawai sai na ɗau dokin fushi. Sai daga baya sai na zo na fara tunanin cewa ya aka yi ma, ya aka yi. Sai na fara tunanin irin mistake da na yi a rayuwata. Sai abubuwan suka fara zuwa min akai. Yanzu na riga da na birkice masa. Maganar da nake gaya muku yanzu ba shi da daman iya yi min magana ko kaɗan, saboda na yi blocking ɗin numbansa. Kuma har yanzu da nake gaya muku yana cikin gidanmu, saboda akwai wani aiki da ya samu a nan in ma yana ci gaba da yin sa. Sannan ya faɗaɗa business ɗinsa a nan. Sannan yanzu yake ganin da na fita harkansa ya samu dama ya je faɗa ma dangina cewa shi fa yana sona, ya dage yana sona. Ni kuma har ga Allah na ji na tsane sa. Har ga Allah na ji na tsane sa, bana son maganarsa. Baranta ma in zauna da shi ko kuma in ce zan aure sa. Har ga Allah ko na aure shi zan cutar da shi ne. Kuma da shi ya fara lalata mu rayuwa da wancan abubuwan da muka yi. Har ga Allah ba iya mun so na gaskiya. Kawai abin da zuciyata ta bani yaudara ce. Tunda mutumin da zai iya har yayi poisoning ɗin iyayenka, wannan ai ko kashe su yayi baka da labari, ba za ka taɓa cewa ga abin da ya kashe su ba idan ba an ce an bincika ba, tunda zai iya saka musu abu magani a cikin abu su sha su yi bacci. To ni kuma idan ya aure ni me kuke tunani jama'a? Saboda kuma ban ga kamar zan samu peace a gidansa idan na aure sa ba. Me yasa? Saboda zargi ya riga ya shiga tsakani. Domin haka yanzu ma akwai wanda nake so. Kawai ku mun fatan alkhairi, sannan ku bani shawaran da ya dace da ni. Na san an sha yin labarai irin tawa mai ratsa zuciya, a ce ɗan uwanka ya aikata haka, kuma sannan wanda ake ganin shi da mutunci da kirki. Amma ku ya kuke gani? Na amince na aure sa na mantar da wanda yake so na tsakani da Allah, wanda ko gobe in na ce aure ni zai iya aure na, sannan kuma har yake ta fighting tun da muka haɗu da shi iyaye su shigo ciki. Amma kuna gani bani da fa mutuncin da zan iya bashi. Me kuke gani jama'a? To masha Allah jama'a, ni dai gaskiya wannan labarin ban karanta shi duka ba, ba komai na faɗa muku ba, saboda baiwa Allah gaskiya akwai abin da baki dan sakaya ba, kuma ni gaskiya harshe na ba zai iya fitowa in furta su ba. Yawa in zaka kwatanta abu kaɗan tsakaita shi misali, ba wai ka faɗa duka komai da komai da komai. Kun fahimci abin da nake nufi? Shawara ta, bari in fara ba da shawara na like always kamar yadda na saba. Shawara ta a nan shine in har kin tabbatar da cewa da gaske yake son ki, ki haƙuri kawai ki zauna da shi. In kuma kina ga wanda zaki aura zai iya trusting ɗinki after kuma kin rasa duk wasu mutuncin ki da ya kamata, so you are free to marry him. Saboda wannan yayin naki ya kamata a ce wannan ma ya zama darasi a gare shi da abin da kika aikata, kuma Allah ya sa ki yi duban gaskiya. Allah ya karɓi tuban mu baki ɗaya, ko me ake cewa. Jama'a, ko kuma me za ku ce? Ni ce takwar kullum.